Kina neman yanda za ki gyara fatarki, sannan kuma kina so fatarki ta yi kyau, kina fama da ƙuraje ne ko kuma stretch mark ko tabo wanda bai goge ba ko ƙuraje wanda suka yi miki yawa wanda idan kika yi kwalliya yana ɓata miki kwalliya. Kun sani dai cewa sai kun fara gyara fatar ku sannan kwalliyar ku ta zauna ta yi kyau. Don haka ku biyo ni don ganin yanda za ku gyara wannan fata taku. Kamar yadda na muku alƙawari a bidiyo ɗin baya, na ce muku zan kawo muku wata shahararriyar wacce ta san gyaran jiki a nan garin Kano, wato in kina fama da stretch mark, wato lankarwa, pimples ko kuma wasu tabanni ko wasu ƙuraje a jikinki, insha Allah in kika yi amfani da kayanta za ki ga canji. Sannan kuma za ta gaya mana matakan da za a ɗauka gurin ganin cewa kowace fata ta yi kyau kuma ta zauna yadda take, saboda in fatar ki bata yi kyau ba, kwalliyar ki ma ba za ta yi kyau ba. Don haka assalamu alaikum, Malama Mila.
Alaikum assalam.
Ina son ki gaya ma subscribers sunanki da garin da kike da kuma abin da kike yi a matsayin sana'a.
Sunana Jamila Tukur Mai Gari. Ina garin Kano ne, Na'ibawa Zaria Road, 'Yar Abba.
To Malama Mila, me kike yi a matsayin sana'a?
Ni malaman makaranta ce, malama a kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano. Mu'amala ta da manyan ɗalibai mata, in na ga yanayin yadda suke fitowa na cewa suna son su yi ɗan yi kwalliya haka su gyara fatar su, sai in kula suna zuwa wrong place, suna amfani da chemicals, hard chemicals akan jikinsu. To wannan abin sai ya fara damuna. Kuma ni uwar 'ya'ya mata ce, sai ina tunanin kar su ma su tashi nan gaba su fara tunanin za su gyara jikinsu ko su yi fari ko su ƙyalƙyale wani abu wasu wurare a jikinsu. Tunda fatan mu ita ce rayuwar mu.
To yanzu wani kala-kalan fata muke da shi? Sabida kowa da irin kalar fatarsa. Za ki iya gaya mana wani irin kalolin fata ɗan adam yake da ita?
Alhamdulillahi, kamar yadda na ce, fata dai gaba ɗaya kusan ita ce ɗan adam, ko in ce jiki shine mutum. Idan kai amfani, in ka duba za ka ga kowa da halittar da Allah ya yi masa, kowa da irin fatar da Allah, ina nufin nau'in fata. Nau'in fata tun kama daga kalarsa, yanayin fata, gautsi ne, laushi ne, taushi ne da kowane iri. To sai muka samu cewa a bincike masana sun nuna muna da fata kusan kala huɗu a zahiri, wanda su ne shahararrun fatoci da aka sani. Na farko muna da normal skin, fata da take daidai bata da matsala, ita za ta iya ɗaukan kusan komai in dai ba an cutar da ita ba. Na biyu muna da oily skin, wadda fata ce mai maiƙo, wanda in ka shiga rana ko baka shafa mai ba za ka ga tana maiƙo. Na uku muna da dry skin. Dry skin ita ce busasshiyar fata, wadda duk man da za ka shafa za ka ga ta bushe, da ka shafa nan da nan za ta bushe kowane lokaci. Sai kuma muna da combined skin. Shi wannan combined skin ɗin ya haɗa da oily da normal ko kuma da dry. Za ki ga wani lokaci fuskanki is oily, ko hannun daman fuskanki is oily, ta hagun is dry. Ko kuma ki ga
Wato na hagu a bushe, na dama a kuma yana da maiƙo kenan.
dama yana da maiƙo. Ki ga ƙafarki ta fi fuskanki bushewa, ana samun wannan.
Kamar ni kenan, dan ni ma haka nake gaskiya.
Ko kuma ki ga in kika shafa mai a hannu sai ki ga yanzu yanzu kin bushe.
Ya bushe.
Amma da za ki shafa man hannun ki sa a fuska, sai ki ga kuma tai miki yawa.
Sosai.
To shine ake nufi da combined an haɗa haɗakar fata kenan ko da Hausa za mu ce.
Combination skin kenan.
To a wannan kashe-kashen sai na yi bincike na gano me za a yi amfani da shi a normal skin ɗin, ita fatar da take daidai ba ta da matsala.
To yanzu za mu yi bayani akan kalolin fatoci da ɗan adam yake da shi, yanda za ku gane shin ke wace iriyar fata ce da ke, ni wace iriyar fata ce da ni. Don haka menene nau'in normal skin, wato wanda yake daidai kenan?
Shi dai ɗan adam generally ba a son yana zama dehydrated, kamar yana zama cikin ƙishi. Ko waye shi, an fi son ya dinga yawaita shan ruwa. Shan ruwa yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka tantance kai wane irin mutum ne. Tunda in kana yawan shan ruwa, To za ki ga jikinka ya zauna cikin ni'ima da ɗan danshi haka. Shine kamar moisture ko?
Moisture.
Eh. To amma in ka kasance baka shan ruwa, zaka ga kullum zaka zama dehydrated, zaka zama kana jin ƙishi kuma ba ruwa, ba ruwa sosai a fatarka da jikinka. To amma in ka kasance ruwa ya wadatu kuma kana yawan cin 'ya'yan itatuwa, daga nan zaka iya tantancewa. Sai ka gani in kana yawan shan ruwa zaka gani.
To yanzu idan fatata tana da maiƙo, kamar me ya kamata na yi na tabbatar da cewa na rage maiƙon fatan nan? Saboda idan kina da fata mai maiƙo, idan kika zo kwalliya, za ki ga foundation ɗin yana melting, wato yana zazzagowa sosai. So wasu ba su san ma wani irin kalan foundation za su siya ba, ko in na je kasuwa me zan siya, wani irin foundation ne na kalar fatata. Da farko dai sai sun fara sanin kalar fatar su kafin ma su san wani irin kalan foundation za su yi amfani da shi, balantana su yi kwalliya. Don haka idan kina da oily skin, wato fata mai maiƙo kenan, me wani mataki ya kamata ki ɗauka gurin cewa kin rage wannan maiƙon fatar taki kafin ma ki kai ga zuwa yin kwalliya?
Ni dai gaskiya ina kan ba da shawara kusan shawarwari biyu ko uku. Mafi akasari ina amfani da serum. Akwai wani serum da nake combination of, ina harhaɗa fruit haka sai in fitar da wani serum. To shi serum ɗin sai akan feffesa shi a fuska. Wani lokaci kuma sai in yi face mask. Kamar irin abin da ake haɗawa a shafa a fuska haka.
Ya ɗan bushe.
Ya ɗan bushe, wani ma bai bushewa, sai ka sa ko tumatir ko lemun tsami ko baking soda haka ka goge shi. Wani lokaci kuma sai in yi scrub. Ina ba da shawarar a yi amfani da scrub. Amma depending on, ya danganta da irin yanayin jikinki. Wani duk abin da ya sa a jikin shi, ko da zai murza shi kaɗan, zaki ji yana jin zafi.
Sannan kuma yana ƙuraje.
Yana ƙuraje.
Kamar ni, Scrub ba nawa bane ba, dan na yi trying scrubs da yawa lokacin da nake neman kayan gyaran fata. Ko ya na sa scrub a fata ta, sai ki ga feshin ƙuraje irin ƙanana ƙurajen nan kamar na zafi.
Ƙanana, eh, saboda kin ga to fatan ki is sensitive kenan.
Ina da sensitive
Eh, kina da sensitive skin. Kin ga bayan normal da meye meye, sensitive skin ma wani abu ne.
To kun ji akwai sensitive skin.
Saboda shi abu kaɗan zai taɓa shi.
wanda To kun ji, abu kaɗan za ku sa a jiki, a jikin ku za ku fara ganin yana muku reaction, wato kuna ganin wani canji dangane da fatar ku.
Ko ni tawa haka ne.
To in kana da oily skin, mu ci gaba daga inda muka fara. In kana da oily skin, wani mataki ya kamata ka ɗauka ganin cewa ka rage wannan maiƙon na fatar ka?
Shi ne na gaya miki, in kina da oily skin ɗin, zaki duba skin ɗinki, is it sensitive or not? Kina da ɗaukan abu a fatarki, tana ɗaukan zafi nan da nan?
Ko kuma tana da ɗan sanyi.
Sanyi, eh. So in dai tana da ɗan ɗaukan zafi, ni na fi bada shawarar a yi amfani da serum. Akwai wani serum da nake haɗawa na 'ya'yan itatuwa ne, nake fitar da shi haka in yi steaming ɗinsu da ƙanƙara. Da ƙanƙara nake steaming ɗinsu, kamar ɓawon lemu ko garin ayaba ko neem leaf.
Wato man darbejiya kenan.
Dalbejiya Ganyen darbejiyan ita kanta.
Darbejiya.
Ko kuma turmeric, wato kurkum.
Kurkum.
Ko kuma da dai sauransu, gaskiya suna da yawa, ko abarba haka. To sai in combining ɗinsu, in cire shi gurin steam, ni da steaming nake cirewa. Maimakon in tafasa shi, sai in yi steaming ɗin shi, in ɗora ƙanƙara a sama, steam ɗin da yake fitowa a ciki shi nake tarawa har ya kai min adadin yawan da nake so, da shi nake.
Wanda ke To za ki iya nuna mana sample ɗin wannan serum ɗin?
Eh, ina da sample, don kwanan nan ma na yi wani combination na kaman 5 to 6 fruits haka. Wannan nakan yi amfani da shi bayan na yi wanka na wanke fuskata, ko kuma in mutum ya zo zan ba shi in ce in ya yi wanka ya wanke fuskar shi, yana wanke fuskar shi kar ya sa komai, ya tabbatar da fuskar ta bushe. Sai ya ɗan feffesa shi kamar haka. Ba da yawa ba.
Wato wannan dai shine serum ɗin dai da ke mana magana a kai.
Shi ne nake.
To gashi kun gani, gashi nan ta fesa ta kuma shafa a fuskarta. Don haka idan kina da fuska wacce take yawan maiƙo, yana da kyau ki contacting ɗinta ki samu wannan serum ɗin. Sabida wannan dai kun ga ta ce daga 'ya'yan itatuwa ta haɗa shi, ba shi da wani chemical ko kuma wani sinadari a cikinsa wanda zai kawo wa fatar ku matsala ko kuma ta yi damage.
Kuma zan iya baki option in ce wani ‘ya'yan itace kike son miki amfani da shi. Kamar wannan ɗin akwai licorice da nake sawa, licorice powder.
Wannan licorice powder kenan zai serving a matsayin sinadari kenan.
Eh, da zai ƙara ma fatar ki haske da taushi ga lafiya.
Dan kin san mafi yawanci sai su ɗauka a gargajiyance ko a abincin mu ba abin da zai sa miki haske. Amma kamar licorice gaskiya agent ne sosai na sa ma fata haske da lafiya, ba kuma kada fargaba. Idan ka shafa, a matsayin ku na masu kwalliya, za ki iya amfani da shi as me kuke kiran shi na farkon nan da kuke?
Setting spray.
Eh, setting.
Ko kuma wannan hydrating mist.
Yau wato duk za ki iya amfani da su, ki feffesa, ki feffesa. In kika lura za ki ga yanzu fuska ta yi tas.
Eh, ta yi tas sosai. Gashi kuma akwai wannan, akwai, me zan ce, akwai hydration, ba a bushe.
Yawwa, ba a bushe take ba. To saboda amfanin 'ya'yan itatuwan nan da sinadaran da ke cikin su, ba zai bar fuskar naki ma ya bushe ba.
Sannan kuma maiƙon da fata take producing in kin fesa zai control ɗin shi, yanda ba zai sa foundation ɗin duk ya dinga zazzagowa ba.
Zai control Zai control Sosai.
Okay. To yanzu idan ina da dry skin, kamar ni kin ga ina da dry skin a fuskata, jikina ma most especially ya fi bushewa, zaki ga ko ya na shafa mai ya bushe. To idan kuma fuskata ba haka take ba, which means kin ga ina da combination skin kenan. Ragowar jikina a bushe, sannan kuma fuskata tana da maiƙo. Dan to yanzu wani irin shawara zaki bayar, kamar ni mai combination skin ne, zan yi amfani da shi wurin ganin na tabbata fatata ta zauna lafiya ƙalau, sannan kuma in nayi kwalliya, kwalliyar ta kwanta ta bi jikina?
To kamar ke yanzu yanda fatar ki take a bushe, kin ga idan kika yi amfani da wannan, ina da sabulun fuska. Sabulun fuska shi ma ya danganta da irin fatar ka, irin sabulun da zan baka. Idan oily ɗin ne, zan baki sabulun da na harhaɗa da abubuwan da za su rage miki wannan maiƙon. Idan kuma dry ne, zan baki abubuwan da za su taimaka miki ki daina jin wannan ƙandas ɗin, jikin yana bushewa, yana tsatsagewa ko ƙaiƙayi.
Tsagewa.
Mai dry skin, sorry, zai dinga noticing ƙaiƙayi haka, itching haka wani lokaci. To shi ma za ki ga saboda dryness ɗin kana jin ƙaiƙayi, dole za ka yi ta sosawa. To akwai sabulun da zan baki dama ki wanke fuskar ki da shi.
To kina da sample ɗin wannan sabulu da za a iya wanke fuska da shi?
Lavender facial wash with licorice. Lavender wani ganye ne, wani tsiro ne da yake taimaka ma fata, most especially dry skin ɗin nan. Haka za ki gan shi haka mai purple haka da ɗan wani kore. To wannan sabulun da aka yi shi kuma sabulun salo ne. Za ki yi mamaki, kin san sabulun salo?
Na san sabulun salo.
Sabulun salo dai na Hausa. To shi ma kin san suna ya kama, suna ya tara kai. Za ki ga sabulun salo ko bakin Rimi kika je, za ki tarar.
Same shi.
To amma wannan sabulun salon ba irin shi ba ne ba. Wannan sai 'yan kudu suke yin shi, ko kuma irin mutanen Sokoto ko mutanen Kogi ko 'yan Bidda. Saboda yau da gobe har ta kai ni ma ina yin sabulun salon da kaina a nan. Ana yin shi ne da bayan kaɗanya, taɓo kenan ko, da ganyen shi da bishiyar shi da kwakwa, ganyen kwakwa. Sai a haɗa su da wasu abubuwa haka, sinadarai da mai da sauransu dai, da zaki mamakin abubuwan da za a haɗa da shi a yi, sai a samar da wannan sabulu.
To yanzu idan ina da dry skin a fuskata, ba jikina ba, zan iya amfani da wannan sabulun gurin ganin na wanke fuskata?
Sosai kuwa.
To jikina fa?
Jikinki shi ma bayan wannan sabulun ina da wasu kalar sabuloli da zaki iya amfani da su. Ki ga ya tafi miki. Misali, kin ga wannan sabulun salo ne shi.
Gashi nan African Black Soap.
Wannan sabulun salo ne, amma sabulun salon kusan kala uku ne, don kusan kowane gari da yanda suke yin nasu. Wasu suna yi ma da gero kamar mutan Sokoto, suna yin da maiwa aka ce, nasu na maiwa ne. Kamar mutanen Bidda suna yi da ganyen wannan da na gaya miki, taɓo, kaɗanya kenan, da bayan kaɗanya, da su da mutanen Kogi duk haka suke yi, da kuma 'yan Ghana su ma suna da nasu sabulun salon da ake yin shi a gargajiyance da man kaɗanya da manja da sauran abubuwa. To wannan shine nake haɗawa da 'ya'yan itatuwa da irin su licorice. Kin san meye licorice da Hausa? Ɗan zaƙi. Kin san wani itace wai shi ɗan zaƙi da mata suke yawan amfani da shi? To shine licorice. To da su duk dai nake haɗawa da wasu abubuwan da nake sawa a ciki masu inganci da mayuka irin su essential oils da sauransu nake blending.
To yanzu idan ina da dry skin, zan iya amfani da wannan a fuskata, sannan kuma wannan in dinga wanka da shi ina wanke jikina.
Sosai.
Okay, to yanzu idan kuma ina da fatar da take combination fa?
Kamar fatar da take combination, shi ma akwai sabulun da nake haɗawa. Shi ma akwai sabulai kala-kala. Na gaya miki ya danganta da abin da kike so. Dan ni in kika zo ma option nake baki. Kamar me kike ganin kike son ki amfani da shi?
Sannan wace iri in kika tabbatar da irin kalar fatan mutum, sannan sai ki tambaye shi.
Da yanayin fatan, Sai in tambaye ki ga abubuwa da ake amfani da su na fatan nan. In 'ya'yan itacen ne, ga su strawberry, ga su gooseberry, ga su dai duk seed seed ɗin zan nuna miki, in ce miki ga su, wa'innan shine na kaza, wanne kike so?
Duka dai 'ya'yan itatuwa.
Based on buƙatar ki.
To kun gani, bayan abubuwa da take sayarwa na gyaran fata, ita kamar skin therapist ce, wato wacce take kula da nau'in fata da kuma fata gaba ɗayanta. Don haka sai an tambaye ka, an san wani irin kalar fata ne da kai, sannan a baka abin da kake buƙata kamar yadda ta yi bayani. So kina min bayanin masu combination skin.
To kin ga bayan ka gama da sabulu, ka zo ka yi spraying fuskanka. In na baka, ya danganta da irin serum ɗin da na haɗa maka. Tunda na gaya miki wannan serum ɗin za ka iya haɗa ma mai dry ɗin, mai combination da mai oily, kowanne da irin nau'in kayan abincin da za ki haɗa da ba zai dame shi ba. Amma dai muna kiran shi serum, sai dai mu ɗan bambance suna. Kuma shi wannan serum ɗin akwai oil serum da ake amfani da shi. Shi ma wannan haɗin daban ne, ya danganta da abin da kike, yanayin jikinki da yanayin tambayoyin da na yi miki. To sai ki zo kan mai. Kika gama, kin ga kin yi spraying kin yi wanki, kin yi spraying fuskanki. Sorry, ina son gaya muku shi fuska ba a son ana matsa mishi. Fuska gaba ɗaya.
Ko da yaushe ana jagwalgwalawa.
Eh, wasu da sun ga abu fuska
Eh, sun ci ta yawwa, masu pimples ma kiga suna tafasawa wanda yake jawo tabo.
fuska, fuska irin ƙyanƙyami ne da ita. Fuska ba ta son yawan hannu, yawan kaza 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 ko sawancan sawancan.
Hannu,
Ita dama naturally fuska 'yar gata ce. Ta fi son ki gatanta ta, ki dinga ji da ita, kina pampering ɗinta, kina petting ɗinta. To yawan sa hannu a fuska ba abu ne mai kyau ba, dan yana cutarwa.
To kuna ji, don haka in kina da ƙuraje ko kuma wasu tabanni ko wani abu a fuskarki, yana da kyau ki daina wannan ɗabi'ar na taɓe-taɓen fuska, saboda hakan yana ƙara jawo miki matsala ne maimakon ya rage miki matsala. So yanzu wasu matakai ya kamata a ɗauka idan kowace kalar fata ce da kai, wane mataki ya kamata in ɗauka wanda daga wannan sai wannan, yanda zan tabbatar da cewa fatata ta zamo cikin ƙoshin lafiya kuma ta zama cewa tana da kyan gani, wanda ko baka yi kwalliya ba za ka fito kai kyau kuma fatarka za ta yi smooth? Dan ni ma kin ga kowa yana yawan tambaya ta me nake shafawa a fatata take kyau, take sheƙi, take ƙyalli. To sai na ce zan kawo musu wannan hira saboda su san cewa su ma wani irin abu za su yi amfani da shi don ganin cewa sun bi matakan fatar su. Ba lallai abin da na yi amfani da shi ya yi maka ba. Yawwa, so amma idan muka yi hira da expert irin ku wanda suka san me ya dace da fata, za ku san me ya kamata mutum ya amfani da shi kuma wace iriyar kalar fata ce da mutum, don yawancin su gaskiya ba su san wace iriyar kalar fata ce da su ba. So ina son ki mana bayani akan wa'annan matakan da ya kamata a ɗauka.
Kamar yadda na gaya miki, jikin ɗan adam bai rayuwa sai da ruwa. Yawan shan ruwa yana sa ka san wane iri ne fatanka. Saboda kin ga wani ma Allah ya shi kawai ruwan kaɗai, za ki ga a yini sai sha ruwa leda kaza.
A'a, ni ma ina da shan ruwa gaskiya sosai.
To kin ga yawan shan ruwa ba ƙaramin taimako yake yi ba. Cin abinci mai kyau. Kaman kar ki zauna kawai akan carbohydrate, yawan carbohydrate haka. Shi ma ki ga yana affecting skin. Akwai wasu za ki ga mata amma ki ga skin ɗinsu na gautsi, kin taɓa kula?
Sosai, eh, za ki ji ta da tauri kuma tana tattarewa.
Tauri, eh. Idan na gaisa da mace haka, in na ji hannunta da tauri ko, wani lokaci zan kasa haƙuri.
Sai ki ji.
Sai in kira ta gefe in ce me kike amfani da shi, ki zo in baki abu ko kyauta ma. Sai ki ga na ɗauka na ba su, idan suka yi amfani da shi sai su dawo. To kin ga yawan shan ruwa kamar yadda na gaya miki. Yawan cin 'ya'yan itace irin su kankana, ayaba, abarba, lemu da dai sauransu, da apple, grape da strawberry, Inabi, eh, da strawberry, da yawan cin dabino.
Inibi kenan.
Kin ga dabino ba ƙaramin amfani yake da shi a fata ba. Ga kwakwa. In na tashi miki lissafin abubuwa, akwai avocado, wannan ɗan itacen da ake ce mishi fiya, wani wanda yake zuwa daga Jos.
Wanda zaki ga ƙwallon shi tsakiya,
Yawwa, wani mara daɗi haka. To kin ga yawan cin avocado, dan shi ma akwai base ɗin da muke haɗawa da shi a cream ɗin ko a sabulu da zai maka. Duk
Dan zaki ga yana da ɗan maiƙo ma.
Yawwa. To kin ga kamar avocado ɗin nan is very good. Ana amfani da shi a kai, ana amfani da shi a fata, kuma kin ga mu ci. To kuma ga wannan almond.
Eh, almond shi ma kin ga yana da sinadarin mai.
Shi ma yana da sinadarin madara.
Tunda har ana extracting mai daga jikin shi.
Madara. Madara fa ba ina nufin kawai kowane madara Wannan ba. Dan ni in na tashi gidan gona nake zuwa a siyo min fresh milk, yanda zan tafasa da kaina in san me na eh Yawwa, in amfani zan yi da shi a product ɗina in yi, in kuma sha zan yi.
Eh, ki san me kika yi.
Kusan duk abin da nake ci ni sai na sa shi a jikina. To kin ga ya danganta da in dry ɗin kike da shi. Zan baki misali, shi almond ɗin shine wani zaki gan shi kaman gyaɗa.
Gyaɗa.
Eh, zan baki jojoba misali. Kin san meye jojoba? Magarya fa.
Oh, to kun ji wani ƙarin ilimin ma.
Magarya. Zan baki kuka.
Kuka dai tamu ta gargajiya da muke tuwo mu haɗa da miya.
Yawwa, dan ina cire man su duka wa'innan. Zan cire man su a ciki. Zan baki chamomile, shi ma wannan kaman me suke ce mishi da Hausa ne? Ana shayin shi, chamomile tea haka. Ana shayin shi. Ana amfani da su. Kusan duk wa'innan abubuwan, ko masu yawan ciwon jiki, zaki ji ko wasu su ce ai aljanu. In kika je zaki ga an haɗa miki su habbatus sauda ne, su zaitun ne, su almond ɗin nan, su jojoba, duk fa su ne dai. In kina yawan yin wa'innan abubuwan, zaki ga in kina amfani da su, wallahi kana samun sauƙin jikinka. Su combinations ɗin dai essential oils da carrier oils kala-kala, zaki ga yana taimakawa wasu da yawa wurin jikinki ya yi kyau, ga lafiya.
wurin jikin
To abu na gaba kuma da shawarar da nake yawan bayarwa, motsa jiki, exercise. Kin ga kamar exercise gaskiya yana da taka rawa mai mahimmanci a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Exercising jiki, exercising zuciya, mind ɗinki ya zama calm always, psychologically ya zama kina da natsuwa. Ba komai zai firgita ki ba. Duk yanda abu ya zo miki, ki san yanda za ki karɓe shi, ki controlling ɗin shi. Kuma kina exercising jikinki psychologically, kar ki zama kin zama psychologically, me ake cewa, touch. Duk abin da ya same ki, ki san yadda za ki controlling ɗin shi. In kina da damuwa, wallahi hatta yatsunki sai kin ga akwai damuwa a tattare da su. Amma duk abin da ya zo miki, ka ɗauke shi da sauƙi, ka ɗauka ai za a iya overcoming ɗin shi. Shi yasa ma nake son in buɗe sabon class. Yanzu ma ina ta shirye-shirye, kusan ma na gama. Dan akwai counseling da zan dinga na marital counseling, fitness, Fitness da sauransu, healing hope.
Wato na matan aure kenan. Kamar yanzu matsalolin da mata suke samu a aure, yayi ta samun saɓani
matsaloli ko tsakanin iyaye da yara kafin aure ko bayan an aure. Wasu ke mamaki wai tsohuwar mace shekara 20 da wani abu a gidan miji tana samun matsala. Wanda wannan matsalolin idan kika ɗauke su ba komai ba, sai kiga duk sun zama kame. To saboda haka ne na initiating wani abu, akwai wani foundation ma yanzu da na buɗe. Na fara aiki ma akan shi, gashi nan zaki ga na tura miki flyers ɗin da sauransu. Duk in ƙara ƙarfafa wa'innan abubuwan ne, kuma in ƙara empowering da in fito da wasu sababbin skills da matanmu basu na arewa basu da ko sun san shi basu damu da shi ba. In fito musu da shi su san mahimmancin shi, insha Allah.
To Malama Mila, mun gode. Yanzu ne muka zo ƙarshen tattaunawarmu da ita, inda ta gaya mana abubuwan da za mu yi amfani da su gurin gyaran jiki, gyaran fata, sannan kuma da abubuwan da ya kamata ku dinga yi na yau da kullum gurin kasancewa kun samu lafiya da kuma inganci. Don haka mu haɗu a bidiyo na gaba, inda zan nuna muku step by step ɗin da ake bi, wato mataki zuwa mataki da ake bi gurin yin kwalliya na 'yan koyo. Don haka mu haɗu a bidiyo.